بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau. Ubangiji maɗaukakin sarki ya saukar da wata sura, sunanta surar Tabarak, sunanta Almani'a, sunanta Almujadila, haka nan kuma sunanta Almunjiya. Duk waɗannan sunayenta ne. Ita wannan sura Tabarak, Allah Ubangiji ya ɗauma Annabi sallallahu alaihi wasallam alkawari, duk wanda ya haddace ta za ta yi mishi hidima yana da rai ko bayan ya mutu. Ya zo cikin hadisi, Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna fil Qur'ani la sura, ko kuwa inna suratan fil Qur'ani 30 aya shafa'at li sahibiha taghfira lahu, tabaraka allazi bi yadihi al-mulk. Abu Hurairah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce da kai sura cikin Alqur'ani ayoyinta 30. Ita wannan sura Allah Ubangiji ya yi wa wato mahaddacinta shafa'a a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, har Allah ya gafarta masa gaba ɗaya abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. To shi ta ce tabaraka allazi bi yadihi mulk. Ma'abota sunnoni guda fudu, Tirmizi, Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah, dukansu suka rawaito hadisin nan da ya zo, kuma hadisi ne kamar yadda shi Tirmizi ya faɗa hasanu. Ya zo cikin Tabarani kuma da Hafiz Diya al-Maqdisi ta hanyar Sallam bin Miskin an Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سورة في القرآن خاصمت عن صاحبها حتى أدخلته الجنة، تبارك الذي بيده الملك. Da kwai sura a cikin Alƙur'ani ta yi jayayya da mudafa'a daga wanda ya haddace ta a duniya har ta sa shi aljanna, ita ce surar Tabarak. Ya zo daga hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu قال: ضرب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم خيمته. Wato wani daga cikin sahaban Annabi yana tafiya sai dare ya yi mishi, sai ya kafa khaimansa ko khiba'insa a bisa kabari, amma bai san kabari ne ba, shi bai sani ba. To wani mutum ne aka binne a wurin, sai ya ji daddare Ya kwanta wurin lafiya, sai ya ji wani kuma daga ƙasa yana karatu, yana karanta surat Tabarak. Wato ya nuna cewa wannan sura mahaddacinta ne yana karatu a cikin kabarin shi. Sahabin nan ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala: ya Rasulullah, ya manzo Allah, darabtu khiba'i ala qabrin wa la ahsibu annahu qabra. Na kafa wato khema ta bisa kabari, ni ban san kabari ne ba, ya manzo Allah. Sai ga wani mu fa iza insanun yaqra'u suratal mulki, sai ga wani mutum yana karatun surat Tabarak, tabarakallazi bi yadihi al-mulku huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala huwa al-ghafur, zuwa dai ƙarshe. A'a, abun ya dame shi, ya manzo Allah, haka abun ya faru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa: ai hiya al-mani'atu wa hiya al-munjiyatu, tunjihi min azabil qabri, tunjihi min azabil qabri. ثم قال: هذا حديث غريب في الباب عن أبي هريرة. A taƙaice dai ita wannan sura, kamar yadda an ce mani'a, an ce munjiya, an ce mujadila, tujadilu aw tuhasimu an sahibiha. An ce wato kafin haka dai manzo Allah ya ce: lawadittu annaha fi qalbi kulli insani min ummati. Ina fata kowane musulmi ya haddace ta, in ya mutu ta kasance tana nan a kirjinsa. Wani mutum ya mutu, yi mahaddaci ne na Tabarak, sai ga mala'ika na azaba ya zo masa ta wajen kafafu, sai ta tsaya a gabansa, ta ce masa: ba za ka taɓa shi ba, don ya karanta ni kafin ya kwanta. Sai ya je ta kansa, harshe sai ya yi magana, ya ce: a'a, baka da hanya gare shi, ya yi karatun wannan suratu Tabarak da ni ne, da ni aka karanta surar nan, ni shaida ne, ba zai yiwu ba, sai dai ka je wurin Ubangijinka. To daga nan mutumin nan, mala'ikan nan ya koma wurin Ubangiji, ya ce: ya Ubangiji, na yi surar nan, kalmar ka ne ta hana ni. Sai ya ce: to a zo da shi. Mutumin aka zo da shi, ya ce masa: menene dalili kun yi wa? Ya ce: ai gashi gashi. Sai suran ta ce: kar ka yi magana, ni ne zan yi. Ta yi magana cewa ai sai ya karanta ni ya kwanta, kuma alkawari ne, ya Ubangiji, ka bani dama duk wanda ya karanta ni za ka sa shi aljanna. Ya ce: to ai na gafarta mishi kuma na sa shi aljanna. Kai mala'ika ka je ka huta, aikin to aikin ka ya kare. Ita suratu Tabarak sura ce wadda tana da muhimmanci. To ya zo cikin Ibnu Asakir, shi ma ya karanta, to kuma Bukhari da Muslim su ma sun ruwaito akan wannan sura, cewa Anas ibn Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna rajulan mimman kana qablakum, akwai wani wanda yake gabanin ku, wa laysa ma'ahu shay'un min kitabillahi illa Tabarak, wato ba shi da komai daga littafin Allah at-Taura sai dai abin da ya fuskanci Tabarak, wato sai abin da ya ƙunshi ma'anar Tabarak. Da aka ajiye shi a raminsa, wato kabarinsa, sai mala'ika ya zo masa, sai suran ta tsaya a fuskarsa, ta ce masa: ba za ka taɓa shi ba. Sai ya ce mata: ke fa kina daga cikin littafin Allah, kuma kin san wato Allah yana ba mu umarni ne sannan mu mu yi motsi, umarnin Allah nake zartarwa, saboda haka karki shiga tsakani na da shi. Sai ta ce masa: in kina so kar a taɓa shi, to ki je wurin Ubangiji ki tambaye shi. Fa qala laha: innaki min kitabillahi wa ana akrahu masa'ataki wa inni la amliku laki wala lahu wala li nafsi darran wala nafa. Duk wannan zancen mala'ikan ne. Fa in aradti hadha bihi fantaliqi ila rabbi tabaraka wa ta'ala fashfa'i lahu, ki je ki yi mishi shafa'a wurin Allah. فتنطلق إلى الرب فتقول: يا رب، إن فلانا عمد إلي من بين كتابك فتعلمني. Bawan kan nan da ake so a bincike shi a kabari ya bar dukkan surorin da suna Ƙur'ani, ya zaɓe ni, ya karanta ni, ya haddace ni, kuma da zai mutu sai da ya karanta ni. Za ka ƙone shi, ya Ubangiji, da wuta, kuma za ka azabta shi da azabarka, ni kuma yana cikin jofin a cikinsa, ni na ƙirjinsa. Ya Ubangiji, fa in kunta fa'ilan dhaka bi famhuni min kitabik. In dai kana so ka yi mishi wannan, to ka shafe ni daga littafinka, wato ka shafe ni da Qur'ani. Fa yaqulu: ala araki ghadibti, ina ganin ki kin yi ko? Fa taqulu: wa haqqa li an aghdab, Wajibi ne a gare ni yi fushi. Yaqulu idhhabi faqad wahabtuhu laki, ki je na baki shi, wato ki kai shi inda kike so ki, aljanna za ta kai shi. Fataji'u fa yakhruju al-malak, za ta zo mala'ikan kuma zai fita, fa yakhruju kasifa, zai fita yana mai kunya, yana jin kunya. Lam yahil minhu bi shay. قال فتجيء فتضع فاها على فيه فتقول: مرحبا بهذا الفم فربما تلاني، ومرحبا بهذا الصدر فربما وعاني. Marhaba da wannan harshe domin da yawa ya karanta ni, wato marhaba da wannan ƙirji da yawa ya tsare ni, ya tara ni, wa marhaban bihataini alqadamain, marhaba da waɗannan ƙafafu guda biyu, fa rubbama qama bi, sau nawa ne, wato da yawa sun raya dare da ni, wanda a karanta ni. Wato nisuhu fi qabri, za ta zama ita ce abokiyar hiransi a cikin kabarin shi. قال فلما حدث بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يبق صغير ولا كبير ولا حر ولا عبد إلا تعلمها. Da annabi ya karanta wannan magana, wato ba mutum a Madina bai haddace wannan sura ba. Hadisin duk da rashin ingancin shi yana da ƙarfi, wato yana da muhimmanci. Suratu Tabarak, wato kowa ya san kimanta da matsayinta. Ubangiji na tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya tsarkaka, ya ɗaukaka, wato ya yi tanazzaha wa ta'ala allazi biyadihi, wanda mallakar komai da komai tana hannunsa, makoman kowa yana hannun shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi yana da iko akan dukkan komai. Alladhi khalaqa al-mauta, wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, ya halicce ku, ya raya wasu, ya matar da wasu, ya halicce ku a duniya, liyabluwakum, wato shine ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa bayan kun zauna duniya, ya halicci rayuwa a jikinku lokacin da kuna duniya. Don me? Liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ya yi gasa tsakaninku, ayyukum ahsanu amala, wanne a cikinku zai fi dan uwansa kyawun aiki. Wa huwa al-azizul ghafur, Allah shine mabuwayi mai yawan gafara ga bayinsa. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, ɗaya tana kan ɗaya, ɗaya tana kan ɗaya har bakwai, rufi akan rufi, rufi akan rufi har sau bakwai. Tibaqa, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, baka da, wato baka da daman ka ga wani laifi ko kuma dai wani kuskure, ko kuma bambace-bambace ko fuji ko kuma tsage a cikin ginin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, farji'il basara, ka jujjuya idanunka cikin saman nan ka gani, hal tara min futur, kana iya ganin tsage-tsage ko kuma ramuka da ko kuma wani abu ya gutsuru, wani ya fashe, akwai na ciki? Babu. Komai daidai ne, baya bukatan ƙari, baya bukatan rage.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Kuma ka jujjuya wato ganinka a sararin sama sau ɗaya, sau biyu, ka maimaita yadda ka ga dama. Ƙarshe wato ganinka zai dawo maka, idanunka za su dawo maka tare da cikakken gajiya ko kuma dai rashin gani.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
ولقد زينا السماء الدنيا. Allah Ubangiji yana ce mun adanta, mun gyaranta sama ta kusa ga ƙasa, sama ta kusa an gyara ta da masabiha, wato da wato fitilu waɗanda suna haskaka ta, su ne taurari. Waja'alnaha, kuma mun sanya waɗannan taurari rujuman lishayatin, abun jifa ga shaiɗanu. Duk lokacin da shaiɗanu sun yi ƙoƙarin sauraren ko kuma satar abin da yana gudana tsakanin mala'iku, sai Allah jefe su da wasu garwashi na hasken waɗannan taurari. Ba taurari kanta ana cire ta a jefar, a'a, garwashi ko kuma hasken da yana fita daga jikinta ne ana jefar su da shi. Taurarin ko yana. Wa a'tadna lahum azaba sa'ir, kuma mun adana musu, mun hayya musu azaba na wuta.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم.
Kafirai waɗanda sun yi kafirce da Ubangijinsu kuwa, wato mun hayya musu azaba na wutan jahannama.
وبئس المصير.
Tir da wannan makoma, wato tir da ita jahannama makoma ga mutum.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Iza ulqu fiha, idan an jefar da su a cikinta ita wuta, sami'u laha, za su ji a cikinta, shahiqan wa hiya tafur, za su ji nishi mai ƙarfi. An ce nishi mai ƙarfin nan daga ma'abota wuta waɗanda sun riga waɗannan shiga wuta ne, suna nishi, suna wahala, suna ji. Wasu kuma suka ce a'a, tsawatarwa daga wuta kanta ita ce za ta tsawatar ma waɗannan da suka zo sababbi. Iza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, gashi ita kuma tana tafasa.
تكاد تميز من الغيظ.
Kusan ka ce ta yayyage kanta akan saboda tsananin fushi akan waɗanda aka jefa su a cikinta.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Duk lokacin da aka jefa wani sashe na kafirai a cikin wuta, wutan jahannama sai ta tambaye su, shin wasu ma'abota gargaɗi daga cikin mala'iku ko annabawa ko manzanni ba zo muku ba? Qalu.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا.
Qalu bala, suka ce ai sun zo mana, Allah ya aiko mana da mala'iku da annabawa da manzanni, ya saukar mana da littattafai. Domin qalu bala qad ja'ana nazirun, lalle mai gargaɗi ya zo mana, mai yi mana gargaɗi ya zo daga cikin annabawa da manzanni. Fakazzabna, sai dai mun karyata su, mun ce kai, Allah ina ruwansa da mutane ya aike su? In zai yi aiki, in zai aike wani, aike wani, to ya aike mu mana mu ma. Fakazzabna, mun karyata annabawan da manzanni. Wa qulna, sai muka ce, ma nazzala Allahu min shay, mun ce ai Allah bai saukar da komai ba, ƙarya kuke yi.
إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Mala'iku su ce musu, lalle ku ba ku kasance a cikin komai face cikin ɓata babba. Ko kuma su kansu ne su koma ga kansu su ce, kai, lalle ku kam, su ga junarsu, lalle kun kasance a cikin ɓata babba. Idan ba haka ba, lalle manzanni sun zo muku, kuma sun zo muku da kalmar Allah cikin littafi an karanta muku, me yasa ba ku yi imani ba?
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sun ce ai law kunna nasma'u, da mun kasance muna jin wa'azi da kyakkyawar niyya da kyakkyawar fahimta, mu saurari wa'azin daidai, law kunna nasma'u aw naqilu, ko kuma mu fahimci abin da ya zo cikin wahayi ɗin nan, fahimta na ƙwarai, mu aikata shi yadda Allah ya ce ku aikata, da mu yi wannan, ma kunna fi ashabis, da mu kasance a cikin ma'abota wuta ba.
فاعترفوا بذنبهم.
Sai suka, wato nan sun yi itirafi da laifin da suka yi, sun tabbatar, wato sun yi ikirari da cewa lalle su ne da laifi.
فسحقا لأصحاب السعير.
Nisanta ko kuma nisa daga rahama, nisanci daga rahama ta tabbata akan ma'abota wuta, su ne waɗannan, wato azaba ta tabbata kan waɗannan mutane.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladina yakhshawna rabbahum, sani waɗanda suna jin tsoron ubangijinsu, lahum maghfiratun, an tanadar musu da gafara, wa ajrun kabir, kuma an shirya musu lada mai ɗimbin yawa. Waɗanda suna jin tsoron Ubangiji. To khashyatul rabbi kuwa a cikin ibada, ka sakankance, ka yi khudu'i, ka yi, wato ka yi tawali'u har ka gama ta tare da yaƙini, ba rarraba hankali a wajen abubuwa abubuwa har ka zo ka manta sallar ka ba.
Wannan ɗaya. Na biyu kuma, a cikin dukkan harkokinka ka san abin da kake yin nan, kana cikin mutane ne ko kai kaɗai, akwai waɗanda suna kallon ka, shine Allah yana kallon ka, yana ganin abin da kake yi cikin ibada ko cikin al'ada, yana ganin ka. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san ma halin da kake cikin nan, in kana ikhlasi ko baka ikhlasi. Kuma Allah yana tare da kai, kasancewar yana tare da kai cikin waɗannan abubuwa duka, har wa yau Allah Ubangiji yana da iko a kanka, saboda rahamarsa da jin kansa ya barka kana walawa, kana yin duk abubuwa, ba mai ce maka kayya. Wannan duka don a baka lokaci ka tuba ka koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shine yana ce sani waɗanda suna wa Allah, wato suna wa Allah tawali'u da tsoro, suna tsoron Allah, suna khashiya na Allah. To waɗannan bil ghaibi, yayin da ba kowa tare da su, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Ma'ana ibada ko cikin mutane yana da kyau, amma fa kana kaɗai ma kar ka manta da Allah. Kana kaɗai kana ibada, to ka san Allah dai yana ganin ka. Ba inda za ka je ka ɓuya, duk inda kake, ko a gida ko a jeji, ka rufe ƙofa gaba ɗaya, ka ma saka labule, ka zauna kai kaɗai a cikin ita, yana ganin ka, ya san duk abin da kake ciki. Ba kurum ya sani, ya san ka ba ne, abin da ma kana tunani a cikin sa zuciyarka shi ya sani. Saboda haka ka ji tsoro. Ya ce maka waɗanda suna jin tsoron Allah irin wannan ɗin nan, yayin da ba kowa tare da su, suna Allah ya tanadar musu da gafara da kuma lada mai ɗimbi yawa.
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
Ku ɓoye maganan da wato ku ɓoye abin da kuke faɗa, ko kuma ku faɗa a waje, wato ko kuma ku yi shi a bayyane. Ma'ana dai ka ɓoye abin da yake kana ciki ɗin nan, ka ɓoye shi a zuciya ko ka faɗe shi da harshe, duk ba abin damuwa ba ne. Allah na sane da shi, yana nan ranka ma yana sane da shi, ka faɗa ma yana sane da shi. To ta yaya? Ai Allah shi ne ya kawo ma a zuciyarka, wato shi ne ya shirya maka tun fil azal, tun bai halicce ka ba, ya riga ya shirya ran kaza abu kaza zan sa sai a zuciyarka, ran kaza wannan abin da na sa a zuciyarka za ka yi magana da shi. An gane abin da nake nufi? To saboda haka wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Ko wa asirru qawlakum aw ijharu bi.
إنه عليم بذات الصدور.
Ubangiji tabaraka ta'ala kuwa masani ne, ilimin shi ya kai da ta zukata, ta ƙiraje, wato abin da ya ɓuya a cikin zukata, a cikin ƙiraje can ma shi ya san shi, tun ba a faɗe shi ba ya san shi, tun ma bai shiga zuciyarka ba shi ya taskace shi a cikin ilimin shi, lokacin shi ya zo kuma ya kawo maka.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Shin kana mamakin cewa yaya zai sani? To shin wanda ya halicci abu, dama kafin ma ya zo gurinka shi ya halicce shi, tunanin da faɗin fahimtar har shi abin nan zuciya wanda kana ɓoye abubuwa ciki, ƙirjin da kana ɓoye abubuwa ciki, ai duk shi ne halicce su. Ala ya'lamu man khalaqa, mahalicci ba zai san waɗannan abubuwa, shi ne halicce su. Wa huwa al-latif al-khabir, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-latif al-khabir, shine masanin duk abin da ya ɓuya kamar yadda ya san abin da ya bayyana.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها كلوا من رزقه وإليه النشور. Wato Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ne wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan dai, wato madaidaiciya, ba ta tsalle, ba ta komai. Ya sanya wato abin nan, ya sanya wato tudu, wani sashensa tudu, wani kuma wato abin nan kwari, wani kuma dutse, wani kuma rami, wani kuma gashin da makwanciyar abin nan ruwa, kuma gudanar da ruwa. Ya yi wannan duk saboda kai ne ɗan adam. Allah Ubangiji wanda ya halicci ƙasa saboda ka ji daɗinta mai sauƙi, kuma ya ce maka famshu fi manakibiha, ku yi yawa, wai ku yi yawo a cikin wato sasanninta don ku nemi arzikinku. Sai ka ga kowa ya tashi, manomi zai ɗauki fartanjansa ya je inda zai yi noma, makiwaci mai kiwon dabbobi ya bi dabbobinsa ya je yana kiwon dabbobi, Mai sare itatuwa ya je ya sayar, ya ɗauki gatarinsa ya je ya sare ya zo. Mai kasuwa ya shirya kasuwancinsa ya sayar a inda yake, ko kuma ya kai ƙasashe daban, ko ya kawo daga ƙasashe daban. Kowa ya fore masa abin da zai yi. Don me? Don ya ci ya sha da sauƙi. Wannan abin da yake ci da abin da yake sha ɗin nan duk daga Allah ne, ba daga wani wuri ba ne. Saboda haka kana noma, amma wanda yana baka amfanin gona Allah ne. Kana kiwon dabbobi, wanda zai amfanar da kai da su Allah ne. Wato kana kasuwanci, wanda yana amfanin ka da riban kasuwa Allah ne. Kana yin mulki ko kana yin ilimi ko kana duk dai abin wanda zai baka ya zama naka ɗin ma Allah ne, wanda zai kaddara maka ka amfana da wannan ma Allah ne. Saboda haka shi ne ya fore muku ƙasa ta zama daidai da ku, zalulan, tana wato ba ta yi tsalle da ku, tana nan da a kwance. Famshu fi ma, ku yi yawo kuma a cikin sasanninta, wa kulu min rizqi, ku ci daga arzikinsa. Dukkan ku muna cin daga arzikinsa ne. Wannan yana noma, ce a ina noma ina ci, to daga arzikin Allah kana ci. Wannan ce ai ina da dabbobi ina kiwo da su, daga arzikin Allah kana ci. Wannan ce ai ina da arziki da ina kasuwanci, to daga arzikin Allah kana ci. Ni fa ina da sana'a, ina yin abubuwa kaza kaza, to na Allah ne kana yi, ba wani abu naka. Kamar yadda ka zo daga cikin uwarka baka da komai, ko rigar nan baka da shi, ko baka ba? To har abada ma haka yake, har abada ma haka baka da komai. Mai komai shine Allah. Ya koya maka ka sitirce kanka kar mutane su ganka tsirara. Ya shirya maka riga ka sa, sai ka ce kai na yi kyau. To ai Allah ne ya baka wannan. Me abin da ya kamata a kanka ka yi? Ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda shi manzo Allah yana alhamdulillahi allazi razaqani hadha thawba wa kasanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wato duk lokacin da ka samu wani abu, Allah ne ya baka, ba mutane suka baka ba. Wannan maganganu kaga idan kamar mutane, wasu mutane in ka faɗa sai a ce ai sufi ne, yana maganin sufaye, abu ne hankali ba zai ɗauka ba. Ni ina abu nan dafa abinci na, in wahala in fura wuta, menene shi wai Allah ne ya shirya. To ai Allah ne ya shirya. Kai din da can ina kake? Hannunka nan ta ciwo baka da daman ka magance ta. Ko yatsa ɗaya in yayi ciwo sai ka yi kuka ka ce kai ban san abin da zan yi ba. Komai naka na Allah ne. Saboda haka ka gode ma Allah da ya fore maka waɗannan abubuwa. Duniya biyu ne, kai kanka duniya ne, duniya da ta kewaye da kai kuma ita ma duniya ne, kai da gaɓaɓunka duniya ne. Haka nan kuma mutanen da suka kewaye ka su ma duniya ne, ƙasa gaba ɗaya shi ma duniya, duniya gaba ɗaya duniya ne. Wato duk waɗannan mai tasrifi a cikinsu Allah ne shi kaɗai. Saboda haka gare shi makomanku take. Ba ɗaya wanda zai ce ai Allah ya bani arziki shikenan na zauna duniya ba inda zan je. Akwai mai faɗin haka? Sai dai wawa ko mahaukaci ce shi ba zai je ko ina ba. In lokacin shi ya zo, abokan tafiyar shi sun zo, sai a ce to ka zo ka tafi. Waɗannan suna jiran ka tun wanda aka haife ka, mala'iku suna yau ne lokacin tafiyar ka, ka zo ka tafi. Ƙofa ne kuma ka buɗe sai ka shiga. Ƙofa abin tsakaninmu da lahira ɗin ƙofa ne a buɗe sai ka shiga. Shigar ka sai ka ga mutane ba irin mutanen da ka saba ba, ka saba irin ƙasan da ka saba ba, wuri ne na gaskiya ba wasa a ciki, ita ce lahira. Daga nan kabarinka sai a zo a tambaye ka daga Ubangijinka, daga manzonka, daga littafinka, daga addininka, daga kuma wato abokanka da dai sauransu. Sai ka ga ana maka tambaya, ba ɗaya a ciki ya shafi kuɗi ko cefane ko abun nan. Ana tambayan ka kan wani abu wanda a duniya ba wani abu ne muhimmi a gunka ba, kullum kana ɗauka ai mai sauƙi ne, amma ana tambayan ka kuma rayuwarka da sa'adarka da shaƙawarka ta rataya da wannan abun da ana tambayar ka. In kana da kirki kamar waɗanda suna karanta wannan sura, sai ka ga Allah ya kawo musu shafi'i wanda zai ba da amsa maimakon su. In Allah ya kaddara kana cikin al'ummar annabi, to sai ka ce alhamdulillahi. Wanda ya ce Anas ibn Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ati babal jannati fastaftihu. Idan an tara mutane na farko da na ƙarshe a filin fage na ƙiyama, filin ƙiyama aka tara su, an fara tambaya, komai ya yi wuya, sai manzo Allah ya zabura ya zo ya yi ƙofar aljanna ya ƙyanƙyasa.
Mala'ikar da aka wakilta shi da ƙofar aljanna gadinta, ya ce, "Man anta?" Fa yaqulu, "Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." In ya ce, "Wane ne kai?" Ce, "Muhammadu ne." Fa yaqulu, "Bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak." Da kai aka umurce ni cewa in buɗe maka in ka so. Ba zan buɗe wa kowa ƙofar aljanna ba sai ka zo, kai da al'ummarka in kun shiga, sauran al'ummu kuma sai su shiga. To ai sai mu gode wa Allah cewa muna daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Man fi sama'i an yakhsifa da kuma yan yakhsifa duka ɗaya ne. A amintum, shin kun amince, man fi sama, wanda yana sama, wanda azabarsa da mulkinsa da ikonsa duk yana sama, an yakhsifa bikum al-arda, ya tsage ƙasa da ku ta haɗe ku? Kun amince da wannan? Fa iza hiya tamur, in ya ce mata ki tsage ka haɗe su, sai ka ganta ta, wato ta tafasa, ta juye ku, kun shiga a ƙarƙashinta. Shin kun amince wannan azabar ba za ta same ku ba?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا؟
Ko kun amince wanda kun amince ma wanda ikonsa da mulkinsa da komai nasa yana, wato yana sama, an yakhsifa bikum al-ard, ya tsage ƙasa da zai tamur, ga ta nan tana tafiya, ko kuma dai ce tana ta ɗimuwa, ta tashi ta faɗi, ta sha, ta tashi ta faɗi. Am amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiban? Ko kuna, wato kun amince ma wanda ikonsa da mulkinsa yana sama, ya aiko muku iska da mai tsaki, dukansu an zafafa, wato an gasa su a cikin jahannama. Kun amince ma wannan mai ikon yin haka ba? Mai ikon yin haka? Sai su ce a'a.
فستعلمون كيف نذير.
Za ku san da sannu ba tare da nisa nisa ba, za ku san wato ƙimar wannan gargaɗi da na yi muku.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Haƙiƙa waɗanda suka riga su a duniya sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata manzanninsu, sun ƙaryata littattafan da Allah ya saukar musu, sun ƙi su yi imani. To yaya kenan na yi inkari a kansu? Yaya inkari na gare su? Yaya ƙin abin da suka yi gare ni? Fa kaifa kana nakir? Fa kaifa kana inzari alaihi, inkari alaihim?
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن.
Shin ba sa gani iko na ne, tsuntsaye suna nan sama suna ta shawagi, su faɗaɗa, su shimfiɗa fuka-fukai kuma su haɗa. In kashe shimfiɗa shine abin nan shine ta tsare su, to lokacin da sun haɗa fa, waye mai riƙe da su? In kuma in kace riƙewa ne, lokacin sun shimfiɗa, waye na riƙe su? Allah shi ke riƙe su. Saboda haka ikonsa ne ta riƙe su a cikin saman nan, ba wani abu daban ba ne. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba mai tsare su, mai riƙe su a sararin nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya musu tafiya a bisa wato sarari. Allah farko dai ka san ya halicci wato zarrat. Zarrat ɗin duka ita, in ka ce wato ƙasa, turɓaya, ya halicce su. Ƙwaya ɗaya misali sun yawaita. Sai bayan su ya tattara su sun zama jiki, suka zama dutse. Bayan dutse aka halicci wata martaba na halitta, itatuwa. Suna da rai, suna ci, suna sha, amma an hana musu tafiya. Ba inda za su tafi. Itaciyan ka same ta tana nan tsaye, ko shekara mai zuwa ka zama inda take ɗin ne tana tsaye, ko ba haka ba? To wannan itatuwa kenan. Sai Allah kuma da ikonsa ya halicci wani sinfi a ƙasa da kuma cikin ruwa da kuma a sarari, tsuntsaye, kifaye, mutane da dabbobin waje da ciki, duk ya halicce su. Suna da rai, suna ci, suna sha, suna iya wayawa daga inda suke su je nan, su je nan, suna ta zirga-zirga. Haka yayi ko bai yi ba?
Sai kuma ya zo ya halicci wasu daban, ana ganin su da wasu ba sa gani. Wanda ba sa gani, mala'iku da aljannu ya halicce su, suna yin komai da komai. Ko kun suna kusa da kai, ba za ka ji muryarsu ba. Mala'iku suna kusa da kai, suna magana. Kowane mutum akwai mala'ika 10 tare da shi, amma ba ka jin suna damunka ko suna hira. Kana bacci ma ba za ka ce an dame ni da an ce yaran kamar wanda ka haifa in sun kai uku huɗu suna ta hiransu suna abin nan, ba za su barka kai bacci ba, sai ka damu. Amma ka ga waɗannan 10 suna nan tare da kai, amma wasu suna gabanka, lahu mu'aqibatun bayna yadayhi wa khalfihi yahfazunahu min amrillah, suna nan, amma ba abin da za su yi maka, ba sa hana ka ba abin nan. Waɗannan kuma Allah halicce su, ga su nan suna da rai kamar aljannu, suna da rai, suna ci, suna sha, suna girma, suna walawa, ko ba haka ba? Wasu kuma irin su, amma ba sa ci, ba sa sha, ba sa komai, suna walawa, suna yin komai da komai, ba ci ba sha, su ne mala'iku. Sannan kuma gashi Allah ya halicci ɗan adam, sai tara waɗannan abubuwa duk a jikinsa. Akwai zarrat na turɓaya, akwai jiki wanda kamar dutse, akwai kuma jiki irin na itatuwa waɗanda an ba su ci da sha da zama wuri ɗaya, akwai kuma an ƙara musu su kuma walawa da sauransu kamar da tsuntsaye da dabbobi. Sannan aka ƙara musu wani abu daban, shine zance. Ɗan adam yana magana, sauran abubuwan nan duk ba ba su magana ba. Sai aka ba su kuma magana, an ba su wato hankali. Hankali nan kuma da shi suna bambanta abubuwa daban-daban. Banda nan akwai martabobin da aka bayar na fahimta, kamar na ruhi, akwai khafa, akwai akhfa, akwai dai abubuwa waɗanda Allah ya ambato su. Banda ma'arifai ba wanda zai kula da su, suna nan su ma duk Allah ya keɓe ɗan adam da su. Ko an gane abin da nake nufi?
إنه بكل شيء بصير.
Allah Ubangiji masani ne da dukkan komai, da ikon shi yayi waɗannan abubuwa duka.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن.
Ko kuwa, ko kuma in dai ba ku yi imani da Allah ba, to ku ga mana ina ne rundunan kun da kun shirya wanda zai taimake ku a bisa hukuncin Ar-Rahman, hukuncin Allah. In dai kun ce ba za ku bi Allah ba, to wane zai tsirar da ku daga azabansa? Ina rundunan kun da kun shirya?
إن الكافرون إلا في غرور.
Lalle shaidanu, lalle mutane suna cikin wato ɗimuwa na shaidan da rudewa na shaidan. Shaidan ya rude su sai suka rudu.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه.
Shin ko kuma wane ne zai arzuta ku, ya ba ku arziki, ya ba ku ci da sha da ci da sha da girma da rayuwa da lafiya da na jiki da sauransu, da kiyayewa daga sharrin halitta da kuma sharrin da zai fita daga ƙasa da wanda zai sauka daga sama? Wa zai karɓe ku daga wannan? Wa zai ciyar da ku idan in amsaka rizqa, in ya riƙi arzikinsa?
بل لجوا في عتو ونفور.
Sai ka gansu wato suna ta sun karkata, suna ta ɗimuwa, suna ta harkoki wato na rashin hankali, fi utuwin, cikin girman kai, da nufurin, da kuma rashin yarda.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Afaman yamshi mukibban ala wajhi, shin wanda yana tafiya yana ta jan ciki da fuska a ƙasa, yana nan dai ba iya miƙewa, shi ne madaidaici, ko kuma mutum da yana tafiya bisa kafafun shi, ya miƙe jikin shi, yana tafiya sak, ba wani abu da ya dame shi, shi ne ya fi shi ne wanda za a ce ya shiryu a bisa tafarki madaidaici? To kafiri dai shi ne wanda yake tafiya irin wanda aka faɗa ɗin nan. Mumini kuwa shi ne wanda yake tsaye yana tafiya, shi ne madaidaici, yana tafiya daidai.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Qul, ka ce musu, huwa alladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya halicce ku ko kuma ya fara halittanku, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, kuma shine wanda ya shirya muku ji da kunnuwa da kuma gani da idanu.
Wal af'ida, da kuma fahimta da zukata.
قليلا ما تشكرون.
Kaɗan ne kuna godiya. In kun tuna ni'imomi irin waɗannan, ai har ku mutu ba za ku gama godewa Allah kansu ba. Amma godiyanku kaɗan ne in an gwada da ni'imomin da Allah ya yi muku.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Qul, ka ce shi ne wannan da ya dasa ku a ƙasa, wa ilaihi tuhsharun, kuma za a koma da ku gare shi gobe a lahira. Shi ne wanda ya raya ku a duniya, ya shirya ta yadda za ta zama wurin zama ne madaidaici gare ku, kuma shi ne mai ɗebe ku daga wannan ƙasa ya komar da ku can lahira, ku je fuska da fuska ku sadu da Allah ranar ƙiyama. Idan mutum ya rufe ma asirin kansa, ya rufe ma kansa asiri a rayuwa, bai fito fili da saɓa wa Allah ba. Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a kawo da mutum a sa hijabi tsakanin shi da mutane, sai a kawo masa wato abu kamar yadda wannan abin nan, abin da yake gaban mun nan, a gitta masa duk ayyukan da ya yi a rayuwarsa tun ranar da ya balaga. Ranar da ya balaga sai a kama a nuna masa duk ayyukan da ya yi, shi kaɗai ne, cikin mutane ne, tare da iyalai ne, a aiki ne wanda ba daidai ba, duk da ana nuna masa wannan aikinka ne, ya yi aikina, wannan aikinka ne, ya yi wannan. To sai a tsare mara kyau ɗin duk gefe guda, a nuna masa ga sunan ayyukansa waɗanda ba su da kyau ɗin. Duk waɗannan kai ne ka yi? Ya Ubangiji, ni ne na yi. Ko kana da shakkan wani abu? Ina ce a'a ya Ubangiji, ba na shakkan komai, wannan duk abin duk ni ne na yi. Sai ce masa to saboda wato kyakkyawar zuciyarka na rufe asirinka game da waɗannan munanan ayyuka a duniya, yau kuma zan rufe su, ba zan gaya wa mutane ba. Ka karɓi littafinka da hannunka na dama da ayyukanka na alheri, ka fita gaje ka shiga aljanna. To kafiri ko kuma munafiki kuma abin da za a yi masa daban ne. Kamar yadda ce shi wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar ƙiyama an taru, sai a sa mala'ika wato a kawo wani littafi ya rufe abin da yake tsakanin sama da ƙasa, duk munanan ayyuka ne na wani mutum. Sai a kira, waye mai littafin nan? Sai ya zo kai a sunkuye, ce ni nawa ne. Sai a duba, ce to ka duba dai abin da yake ciki, duk munanan ayyuka, sata, zina, kisa, ƙarya, zamba, zuwa dai sauran abubuwa. Sai Ubangiji ya ce masa to kana kokonto wani abu a cikin wannan? Sai ko watakila mala'ikuna sun zalunce ka, sun rubuta maka wani abu da baka yi ba. Sai ya ce a'a ya Ubangiji, ba na kokonton wannan, duk ni ne na aikata. To ko kana da wata lada ko aikin alheri, hasana ko ɗaya kana da shi? Sai a nan ya ji kunya, ce ya Ubangiji, ba ni da komai ma, ni kam ba ni da komai a hannunka sai abin da ka yi da ni. Daga nan Ubangiji sai ya ce masa ai muna da wani, kana da wani aikin alheri tana nan a gunmu. Ranar da ka shiga musulunci ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ko da aka kawo farko kafin a bayyana masa wannan, an kawo ayyukansa na alheri cikin takarda karama, an kawo waɗannan kuma littattafai ga sun har sun kai sama. Ka ce masa to wannan takarda ta ƙunshi abin da kana da shi na hasana gare mu nan da kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shahadan da ka yi ta ita ce a cikin wannan takarda. Sai a gwada su akan sikeli, sai kalmatu shahadan nan ta rinjayi wa'annan littattafai da yawa, shi wannan mutum sai a sa shi aljanna. To Allah ya sanya mu cikin waɗannan.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Ilaihi tuhsharun, sai su ce yaushe ne wannan wato alkawarin hashir ɗin nan zai yiwu, gare shi za a tara ku a kai ku a bayyana ku a gabansa. Sai su tambaya to yaushe ne za a yi wannan, in kuntum sadiqin, in dai ko annabawa kuna faɗin gaskiya to ku gaya mana lokaci.
قل إنما العلم عند الله.
Ce musu ai ilimin sanin lokacin mutuwarku da ƙaurarku daga wannan duniya zuwa duniya ta gaba abu ne na ilimin Allah, abu ne wanda ilimin Allah ne ya ƙunsa. Mu ba za mu iya sani ba, amma lalle zai auku. Wa inna ma ana Nazirun mubin. Aiki na shine in gaya muku abin da aka gaya min na gargaɗi, in gargaɗe ku da shi kuma in tuna muku shi, amma ba wai zan iya ce muku lalle za lokaci kaza za ku mutuwa ba.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا.
Lokacin da suka ga azabar Allah ya kusa gare su, sama yana nufo ƙasa, suwiyat wujuhul lazina kafaru, sai ka ga fuskokin waɗanda suka kafirce sun koma baƙaƙe ƙirin saboda tsananin abin da suka gani. Waƙila, sai a ce musu a lokacin, hadha allazi kuntum bihi tad'un, wannan shine abin da ake gaya muku, ana gaya muku cewa zai faru, zai faru, kuna ce a'a, baya faruwa.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا.
Qul ara'aytum, qul kun gani, in ahlakani Allah wa man ma'i, idan Allah ya halakar da ni da waɗanda suke tare da shi, ko kuma ya rahimce mu, in Allah ya halakar da mu ko kuma ya yi mana rahama, ya yi mana ceto.
فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Wane ne ne mai tsirar da kafirai daga azaba mai tsanani?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا.
Qul, ka ce musu, Ar-Rahmanu, wato wanda yana gafarta mana, wanda yana mana abin da muka faɗa ɗin nan, shine Ar-Rahmanu. Mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma mun yi tawakkuli gare shi. Fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Da sannu za ku gane wane ne a cikin mu da ku, wane ne ya kasance cikin bata, da kuma wanda ya bata bayyananna, da kuma wanda ya tabbata shi yana kan shari'a.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Ka ce ku bani labari, ku ga min, idan ruwanku da kuna sha ɗin nan ya shanye, kun tashi shi kenan ruwa babu shi a koguna, babu shi a tafkuna, babu a rijiyoyi, babu shi a gidajenku, ko famfo ɗin da kana da shi ka buɗe sai iska, to me za ku ce? Faman yatikum bima'in ma'in, wane ne in asbaha ma'ukum ghauran, in ya wayi gari a shanye, faman yatikum bima'in ma'in, wane ne zai zo muku da ruwa mai daɗi mai zaƙi ku sha ku ji daɗinsa kuma ku rayu? Allah shine mai yin haka. Shine an ce za a ba da amsa ce Allahu Rabbul Alamin. Allah Ubangijin talikai shine zai shayar da mu, zai ciyar da mu, zai ba mu duk waɗannan ni'imomi a rayuwarmu ta duniya, kuma gobe a lahira makoman mu gare shi take.
Yan uwa sun aiko tambayoyi kamar haka alagata. Wannan yana cewa akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a so a sauke Ƙur'ani ƙasa da kwanaki guda 3. To ko wannan haka, wannan hukunci ko a watan azumi ma haka yake? Ba a so mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3?
Ba wai ba a so ba ne. Ya zo a hadisi bai fahimci Alƙur'ani ba mutumin da ya sauke shi ƙasa da kwana 3. Wato wanda ya sauke Alƙur'ani cikin kwana wato 2 ko kuma kwana 1, za a rubuta mishi ya samu hatma, amma bai samu fahimta wadda ake so ba. Ma'ana dai bai karanta shi saboda ya fahimci ma'ana ba, ya karanta shi saboda ya yi zikiri, ya yi ambato da Alƙur'ani. Ko an gane abin da ake nufi? Saboda haka ba laifi ba ne. Mun tashi mun samu da yawa daga cikin magabatanmu suna yin wannan. Misali, ban san na nesa ba, amma na babana ni kansa idan ya tashi dare ɗaya, kullum sai ya sauke Ƙur'ani ya karatu. Karatu haka dai da tsakanin safe da yamma zai sauke. Sallah kuma kwana 3, duk kwana 3 sai ya sauke. Sayyidina Goni Isa ma ya gaya mini, Sayyidina Goni Isa Waldam Jilehe, shi ya rayu tare da shi, ya ce shekarunsu, shi babana shekarunsa 30 a Monguno. Shi Goni Isa kuma ya ce mini shekarunsa 15 tare da shi. Ya gan shi a cikin wannan hali. To, amma in kana so ka haddace, ka sauke Ƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani kuma ka fahimce shi, dole ka bi ƙa'idan bikrun uqudun Yunus subhana Ash-Shu'ara, Yasin, Kafun, Bana. Wato ka bi ka'idar kwana bakwai bakwai, kana karatun Qur'ani ka sauke shi. Wannan za ka samu hatma, za ka samu fahimta, a rubuta maka ladan harufa, a rubuta maka ladan ayoyi, a rubuta maka ladan karatu, a yi maka komai da komai. To saboda haka, amma in kana iya khatam, Sayyidina Usman yana sauke Alqur'ani wata rana tsakanin isha da magriba. Suna magriba lokacin suna bari kamar kusan 12 sai su yi sallan abin nan isha. To Sayyidina Usman daga magriba zuwa 12 ɗin nan sai ya sauke Qur'ani tun farko zuwa ƙarshe. To wannan akwai karatu saboda ka samu lada, akwai karatu na ka fahimta. To wanda ya karanta Qur'ani don ya fahimci ma'anoni, wato tare da tafsiri sa zuciyarka, kana karatu kana fassarawa ɗin nan, to in dai a ƙasa da kwana 3 kan baka fahimta ba. Amma in kana iya kwana 3, watakila ka fahimta cikin kwana 3. Ba a hana ka sauke Qur'ani cikin kwana 3 ba. An nuna maka inda kana so ka yi karatu da fahimta, to lalle lalle ya kai kwana 3, aƙalla dai kwana 3. Amma abin da ya fi kuma kwana 7. Allah ya sa da alheri.
Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
Wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To abu ɗaya ɗin hakikan zatin su ko a shuhud naka. Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk sun zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da ya haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai ban da Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen ku a Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce, kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce a'a, ba a faɗin haka. Ya suna faɗin. Na ce a'a. Na ce yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce assalamu alaikum, ka ce mini me? Wa alaikum assalam. Na ce maka waye na tare da kai, me za ka ce? Ya ce me zan ce, ni kaɗai ne. Madalla. Na ce akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli? Ya ce akwai. Ya ce me yasa baka ambace su ba? Ya ce ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai, wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai ƙware cikin abun ba, kuma babu bashi da laifi a cikin wannan, manufansa dai kyakkyawa ce. Na ce masa dukkan duniyan nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba su yi, za su iya yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkan su, kace kishiyan nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce ashe dukkan ku ba ka yin komai? Ce. Na ce masa ai mutum ko abin da zai tabbatar shi akwai aikinsa, ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce to ashe in mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadin mu ne, mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada, mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqamin mushahada, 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 daga baya ya kai babul ma'rifa.
Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shi ne hakikanin wahdatul wujud da akan ba, wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.
Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Wannan kuma yana son Maulana ya masa nasiha da shiryarwa ga wanda ya haddace Ƙur'ani domin Ƙur'ani ya tabbata a kan shi yayin karatu da kuma.
Ai ba abin da ya fi ka nemi kaɗan halal, ka taƙaita bacci, ka rage son hutu, ka sa himmarka wajen ka haddace Ƙur'ani. Wannan ne in ta tabbata zuciyarka za ka haddace shi. In ka haddace shi, kar ka kwanta ka yi baccinka, shi kuma yana nan, daga baya za ka manta shi. Alƙur'ani shi abu ne wanda in ka bar shi kwana ɗaya zai bar ka mako ɗaya, in ka bar shi mako ɗaya zai ka wata ɗaya, in ka bar shi wata ɗaya zai ka shekara. Saboda ka yi ƙoƙari ka karanta shi, ka karanta shi, ka haddace shi, kullum ka maimaita shi. Wannan shine abin da zai taimake ka. Ba abin da kuma zai taimake ka wajen karatun Ƙur'ani kamar dukufa kan karanta shi kullum. Kar ka yarda ka haɗa shi da wani abu kuma. Ko ma kana so ka yi karatun ilimin hadisi, to ka haddace Ƙur'ani sannan ka shiga hadisi. Allah ya taimake mu.
Tambaya na ƙarshen raga ta malam, wani na cewa wanne ne fi falala? Oh, to sallah da addu'a. Okay.
Eh to, sallah da addu'a kam, sallah ai tafi komai da komai. Ka sallah shi ne ai za a tambaye ka in baka je da shi ba ka je da komai ba. Addu'a kuma amfanin shi zai sa ka kai sallah. Ka yi addu'a sai a sa ka yi sallah. Ko an gane abin da muke nufi? Saboda haka sallah da addu'a duka aikin muminai ne, ba za a bar kowanne ba. Ba wai an ce ka yi ɗaya ka bar ɗaya ba har ka fifita tsakanin ka yi sallah. Sallah kashi biyu ne. Sallan da aka ce farko shi ne abin da za a duba cikin ayyukanka, ita ce farilla. Wannan ba wani magana, ba a gwada ta da wani abu. Sannan kuma addu'a, addu'a ai abu ne wanda ana buƙatar sa cikin kowane irin abu. Ka yi addu'a, kana cin abinci kana ce bismillah, kana sa riga kana ce bismillah, za ka kwanta kana ce bismillah, ko ba haka ba? Kana yin wani abu sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi, ko ba haka ba? To in ka sujada ka ce can Allahu akbar, in ka sujada subhanallah, subhana ko? Aha, subhanallah, alhamdulillah, la ila. To duk dai abubuwa addu'a ana buƙatar sa. Addu'a ana buƙatar sallar nafila da addu'a ka dukan su nafila ne. Saboda haka ba a fifita tsakanin wannan da wannan. Masha Allah, Allah.
Aiko neman addu'a, marasa lafiya da masu buƙatu da yawa sun aiko.
To ku sa niyya duka ga kanmu da kuma ƴan uwanmu waɗanda sun nemi addu'a duka, Allah ya biya buƙatunsu. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillah. الفاتحة.